Wato ina magana kamar irin su El Rufa'i da kuma wani bawan Allah, wannan malami Sheikh Tijjani na wato ƙasar Zaria. Muna roƙon Allah ya tsayar da su, ya musu magani.
Sheikh Mu'azzam S. Khalid kenan, malamin Ahlus Sunna, wanda a cikin huɗubarsa ta sallar Idi ya yi wa Sheikh Sani Khalifa Zaria da Nasiru El Rufa'i addu'a domin Allah ya kuɓutar da su na zaluncin da ake musu na tsare su da jami'an tsaro ke ci gaba da yi. Idan za ku tuna, Sheikh Sani Khalifa Zaria ya shafa sama da wata 3 a tsare kan kuɗi naira miliyan 2 da wani muridinsa ya bashi domin a yi masa addu'a. Sai dai kuma wannan muridi ana zargin yana da hannu cikin yunƙurin juyin mulki wa gwamnatin tarayya, wanda hakan ta sa aka bibiyi shehin malamin tare da tsare shi.
Mutanen da suke namu ne, an kuma nufe su da sharri ba don wani abu ba sai don cewa su musulmi ne, ba su yadda kuma da irin zalunci da cutar da ake mana ko a addinance ko kuma a siyasance ko kuma a gaba ɗaya ba. To mu sani, yan uwa musulmi, mutane irin waɗanda muke da su, duk da suna da kurakurai, muna kuma fatan Allah ya raba su da miyagun da suke neman su ɗamfara da su. Waɗannan mutanen sun cancanci mu musu addu'a, mu roƙi Allah ya tsayar da su daga sharrin duk wani mai sharri. Wato ina magana kamar irin su El Rufa'i da kuma wani bawan Allah, wannan malami Sheikh Tijjani na wato ƙasar Zaria. Muna roƙon Allah ya tsayar da su, ya musu magani. Mu sani, yan uwa musulmi, abinda Allah ya kaddarawa duk wanda zai zuba ido, duk wanda zai zuba ido ko ya taimaka a kashe zakokin gidansa, to ya tabbatar shi kuma ƙaddararsa ita ce karnukan abokan gabansa ne su kashe shi. Saboda duk sanda muka samu wani tsayayye a cikin mu ya zauna, mutuƙar ba mai ƙin Allah da manzansa da tozarta addinin musulunci da malamai, bayan tozarta alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ƙoƙarin lalata tarbiyyar musulmi ba, to wannan mutumin lallai mu yi ƙoƙarin riƙe shi, mu kuma goya masa baya, mu yi masa addu'a. Kuma duk wanda yake na manyan rigima da shi akan wannan lamarin, kada Allah ya bashi nasara. Wannan bai naka, Allah ka tsayar da su, Allah ka cece su, Allah ka cece su. Allah muna roƙonka, Allah ka mana sauyi na mafi alkhairi a wannan ƙasa tamu. Allah ka mana sauyi mafi alkhairi a wannan ƙasa tamu. Allah ka mana sauyi mafi alkhairi a wannan ƙasa tamu. Allah ka saka musulmi duk cutar da ake musu, ya rabbal alamin, ka kuma kiyaye mu, ka ƙara mana jinkiri mai amfani.
Sheikh Kabir Cidawa ya aika saƙo ga gwamnatin jihar Plateau a cikin huɗubarsa ta sallar Idi kan tsare hanya tare da zubar da jinin musulmi a jihar Plateau. Malamin ya ƙara kira da a soke dokar da ta hana 'yan Jos North zama 'yan asalin jihar Plateau.
Mu musulmai ba ma zubar da jinin musulmi, ba ma tara hanya ko ba mu yadda a yi ba, amma kuma ana yawan tara musulmi ana kashewa. Wannan abin da ake muna so ya zama ƙarshe a jihar Plateau. Kuna neman ƙuri'an mu, kuna neman mu zaɓe ku, wallahi ku ji tsoron Allah. Idan ba ku ji tsoron Allah ba, ai za ku ji tsoron ƙuri'un mu, za ku zo nema a wurin mu. Kuna zuwa kuna mana abubuwa wanda ya kamata mu fito mu faɗa. Kuma muna kira zuwa ga gwamna a koma majalisa, a je a yi doka a mai da mutanen da suke cikin Jos North matsayin yan jihar Plateau. An yi wannan dokan tun zamanin gwamna Dariye, shi ya fara assasa wannan zalunci a wannan jiha. Ya je ya aikata zalunci, aka yi doka a majalisa cewa ba musulmai Hausa Fulani a cikin Jos North. Wannan dokan a majalisa iya nan iya zaluntar mu har yanzu. Da wannan ne in yaran mu sun samu aiki ko a NDA ko a wani 'yan sanda ko a police academy ko a wani wuri, in aka ce su kawo indigene, in suka zo ba a bamu. To lalle kuna zuwa kuna yin kamfen a cikin mu, ba za mu sake aminta wani ya zo ce zai yi kamfen a cikin mu ba tare da an warware wannan doka ba. Lalle a warware, mu ma yantattu ne. In ko ba ku a yadda mu yan gari bane, to ku daina neman ƙuri'an mu. Wannan shine gaskiyar magana zan faɗa muku. Mun ji an kai doka wai za a yi magana akan gidan haya ta yi sauƙi. To kafin a yi akan gidan haya, a yi tukunna akan wannan, ya fi muhimmanci. Wancan ma iya da muhimmanci, amma ala ahammu qabla muhim. In ba a yi wannan ba, wallahi al'azim ba za mu zaɓe ku ba. Kuma wajibi ne aikace aikacen da aka fara a cikin gari, muna kira ga shi mai girma gwamna, ka zo ka karasa kafin zaɓe. In ba ka karasa ba, ba wanda zai ƙara mana wayo a jihar Plateau. Dukkanin ku kallon ku muke yi, almu'minu kai Yusuf fakrun. An kama wannan hanyar, an yi ta sama da shekara 8. Hanyar da ta ɓulla nan na yan doya ta ina ne 12, ga mutane nan a tudun osi da sauransu suna cikin wannan. Saƙon al'umma ne a zo a yi mana. Ka ba da umarni cewa duk wani aiki da aka soma a cikin gari a koma a yi ne, a Koma a ƙarasa shi. To muna kira ga gwamna, me yasa ba a ƙarasa wannan ba? An yi binciken cewa yan gudun yan ma'aikatan ne, wane ne, ana bincike kan shi. Wannan binciken ko hisabi ake, shekara 15 kamata ce an gama. Kuma akwai kuɗi a gwamnatin nan. Muna kira wannan a madadin al'ummar mu ne, a zo a ƙarasa waɗannan hanyoyi kowantattu ne. Sannan muna kira zuwa ga gwamna, kafin a sake zaɓen ka, maganar 'yan kasuwa. Wannan saƙo ce mai muhimmanci. Muna so mu san matsayin 'yan kasuwa. Shin za a gyara ne su ci gaba da kasuwanci cikin nutsuwa, ko za a zo a ci gaba da tarwatsa mutane, ana koran su, ana kama su? Ba mu aiki a gwamnati, babu wani wanda ake ɗauka a gwamnati a local government, ko ana ɗauka? Ba a ɗauka, ba a ɗaukan ma a state government. Da wannan kasuwar muke cin abinci. Da haka dole mu san matsayin 'yan ƙananan 'yan kasuwa, me makomar su da dukiyarsu, yaya za a bar su nemi abinci ko yaya? Wannan shine saƙon. Allah ka samu dace. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya kame hannayen matasanmu masu shayan ƙwayoyi wanda suke zuwa suna ta'addanci, suna shiga gidaje, suna yanka mutane. Ya kamata su ma su.